ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Jumadal Akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Muna bisa kan babul wudu. Za mu tashi insha Allah ta'ala a yau bisa hadisi na 55. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجه بإسناد ضعيف. Wannan hadisin daga Abu Huraira, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: la wudu'a, babu alwala, liman lam yadhkur ismallahi alai, ga wanda bai ambaci sunan Allah ba akan alwallan nashi. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya fitar da hadisin, wa Abu Dawud da Abu Dawud da Ibn Majah da Ibn Majah bi isnadin da'ifin, da isnadi mai rauni. Wannan hadisi na Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu ya ce la wudu'a. La wannan ita ce wadda malaman nahwu suke ce ma nafiya lil jins. Aikin irin aikin inna take yi. Inna aikin da take shine tana yin nasaba akan suna, khabar kuma ta yi mashi rafa'a. To ita ma la haka nan ne take. Shi yasa kaga wudu'a ya zo da nasaba. La inda al-irabi sai a ce kenan harfu nafin بنين على السكون لا محل له من الإعراب. وضوء اسم لا نافية للجنس مبني على الفتح kenan في محل نصب. وخبر لا محذوف، خبر أنان محذوف ne, kaddara shi ake. Taqdiruhu la wudu'a sahihun ko kuma la wudu'a kamilun, kenan kaddarawa muqaddar ne anan ismu na la nafiya lil jins. Da haka za a ce la wudu'a sahihun liman lam yadhkur isma Allah alayhi, ko kuma a kaddara kamal, la wudu'a kamilun liman lam yadhkur isma Allah alayhi, ko kuma a kaddara wujud, la wudu'a mawjudun liman lam yadhkur isma Allah alayhi. To amma wannan kaddarawan yana da ka'ida wajen malamai, suka ce annafi lil wujudi summa sihha thumma al-kamalu far'ayan rutba. Idan nafi yazo farko lil wujud, yana kore samuwar abin. Kenan da farko za a fara dora la wudu'a mawjudun. In aka ga bai hau ba, sai aga yoga alwallan nan kuma an yi a kina alwudu'u mawjudun ko, to sai a je gaba sai a ce la wudu'a sahihun. To idan ya hau wannan ma'anar shi kenan shi ake nihi. In kuma shi ma ba yiwuwa alwallan nan ya inganta, to sai a je akan la wudu'a kamil. Dan haka haka ake jera su. To anan la wudu'a mawjudun wannan ba abu bane mai yiwuwa, saboda alwudu'u mawjud. Kenan dole dai mu je ga mataki na biyu, shine la wudu'a sahihun liman lam yadhkur ismallahi alayhi. To kuma shine abinda jumhuru suka fassara cewa ma'anan shi babu alwala ingantatta ga duk mutumin da bai ambaci sunan Allah ba a wajen alwala. Wannan hadisi Ahmad ya fitar da shi. Kenan ma'anan hadisin alwala bata inganta ba ga duk mutumin da bai ce bismillah ba a wajen yin alwala ko. Hadisin ya yi nuni akan cewa lalle ne mutum ya ce bismillah in zai fara alwala. Idan bai ce bismillah ba, to wannan alwallan nashi bai inganta ba. To hadisin Ahmad ya fitar da shi da Abu Dawuda kuma da Ibn Majah, amma da isnadi mai rauni. Dalilin raunin hadisin shine suka ce saboda hadisin yana daga cikin riwayan Yaqub ibn Salama al-Laythi daga baban shi, daga Abu Huraira. To shi kuma Yaqub ibn Salama a tarihi ba a san ya taba sauraron karatu ba daga baban shi. Kenan kaga akwai matsala ya ce ya ji daga baban shi. Tarihin shi ba a san cewa ba ya taba sauraron karatu daga baban shi. Shi kuma baban shi ba a san ya taba sauraron karatu daga Abu Huraira ba. Kaga akwai matsala ta bangarori biyu ko, ta ɓangaren shi Yaqub ibn Salama da kuma ta ɓangaren baban shi da yace daga Abu Huraira.
To dalilin wannan ne yasa malaman hadisi suka ce wannan hadisin ba su yarda da shi ba, domin ba a taɓa sanin Yaquba ya saurara ba daga baban shi, kuma baban shi ba a taɓa samun labarin ya saurara daga Abu Huraira ba. To ya aka yi shi ya ce ya jiyo daga baban shi, kuma baban shi daga Abu Huraira? To dalilin wannan ne yasa hadisin ya zamo isnadin shi mai rauni, domin akwai inqita ko kuma da hadisin da sanadin shi yake da inqita, to sannan nan abu ne cewa wajen malaman hadisi wannan hadisin ba zai yi inganci ba, zai yi rauni. To dalilin wannan ne zama wannan hadisin da'ifi ne, rauni gare shi. Wal Tirmidhi an Sa'id ibn Zaid wa Abi Sa'id nahawhu, qala Ahmadu la yathbutu fihi shay'un. Wal Tirmidhi, kuma Tirmidhi yana da an Sa'id, riwaya daga Sa'id ibn Zaid wa Abi Sa'id da Abu Sa'id nahawhu, kwatankwacin wannan hadisi. To kaji Tirmidhi yana da wata riwaya kwatankwacin wannan hadisi, shi ma da isnadi da ifi go. Shi ma da isnadi da ifi. Don haka Tirmidhi yana da wata riwaya ta hanyar Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid wannan shine Sa'id ibn Zaid kenan ibn Amr ibn Nufail ibn Ammi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Don haka wannan Sa'id ibn Zaid shine babban sahabin nan daga cikin manyan-manyan sahabbai guda 10 waɗanda aka masu albishir da aljanna. Don haka wannan yana cikin manyan-manyan sahabbai. Wannan kuma baban shi kuma Zaid ibn Amr ibn Nufayl, shi kuma sananne ne shahararre, yana cikin almuwahhiduna fil jahiliya, wanda suka riƙe tauhidi tun lokacin jahiliya. Zaid ibn Amr ibn Nufail yana da waƙe-waƙen shi sanannu shahararru wanda yake nuna ya riƙe tauhidi tun kamin zuwa Annabi Muhammad sallallahu. Allah ya mai gaɗar dogo, ya mai gamdakatar, ya tsayu akan addini wadda Annabi Ibrahim ya rayu akai. Saboda haka yana cikin waɗanda aka san su da tauhidi, wanda ya nisanci bautar gumaka, ya nisanci shan giya, ya nisanci abubuwa da yawa na jahiliya, ya yi ta waƙe-waƙe wanda yake nuna wautar ma masu yi. To shine wannan Zaid ibn Amr, baban shi Sa'id ke. Wa Abu Sa'id, shi kuma Abu Sa'id wannan shine Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata a gare shi, sahabi sananne ko can baya mun tattauna akan zancen shi. To wannan kenan Tirmizi yana da wata riwaya wadda ta fito daga Sa'id dan Zaid, kuma ta fito daga Abu Sa'id kwatankwacin wannan hadisin na cewa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alai. Kenan sai ya nuna Abu Huraira an rawaito hadisin ta hanyar shi, sannan an rawaito ta hanyar Sa'id ibn Zaid, sannan an rawaito ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Amma dukkanin hanyoyin nan gaba ɗaya hadisin bai sha ba, hadisin da'ifi ne. Qala Ahmad, Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce la yathbutu fihi shay'un, babu abin da yake tabbata a cikin shi. Abin da yake nihi a cikin bayani bisa kan yin bismillah farkon fara alwala, babu hadisi ko guda wanda ya tabbata, inji Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Don haka wannan hadisin da yake zancen yin bismillah farkon alwala an rawaito shi ta hanyoyi da yawa, amma dai duka hanyoyin da'ifai bai inganta ba. Babu hadisi ko guda wanda ya inganta yana zancen cewa in za a fara alwala a ce bismillah, babu. Shine ma'anar maganar Imam Ahmad ibn Hanbal, la yathbutu fihi shay'un, babu wani abu wanda ya tabbata a cikin wannan babin na yin basmala a wajen fara alwala. To amma malamai sun yi ijma'i akan yin bismillah wajen fara alwala. Haka ka ijma'i hujja ce ko? Ijma'i hujja ce. Da haka wannan al'amari ne mujma'un alai, wanda malamai sun yi ijma'i akan shi, amma babu riwaya ingantacciya. Yana ana aiki ne da ijma'in malamai, dukkanin malamai sun ijma'i. Kuma sannan wato wannan Shaukani a cikin Nailul Autar ya tabbatar da cewa babu hadisi ingantacce, amma hadisin an rawaito shi ta hanyoyi da yawa, saboda haka ana aiki da shi saboda yawan hanyoyin shi. Haka shi ma San'ani wanda ya sharhin Bulugul Maram a cikin sharhin mai suna Subulus Salam, shi ma ya tabbatar da wannan zancen.
Rashin ingancin hadisan, amma dai suna da hanyoyi masu yawa wanda sukan sa a yi aiki da shi. Haka ma wato Ibn Abi Shaiba, shi Ibn Abi Shaiba cewa yayi ya tabbata a wajenmu cewa wannan magana manzon Allah ya faɗe ta. Amma shi ya san dukkanin hadisan da ifai ne. Me yasa ya ce ya tabbata? Saboda kasaratu turuq a wajen malaman hadisi yana da matsayi mai zaman kanshi. To kasancewar hadisin ya zo ta hanyoyi masu yawa, sai malamai suka ba hadisin ƙarfi da fawa, suka ce hadisin a yi aiki da shi. Shi yasa ma ya zama ijma'i wajen malaman fiqh, sun yi ijma'in cewa ana yin bismillah wajen fara alwala. Sai dai to menene hukuncin yin bismillah wajen fara alwala? To jamhurin malamai su a wajen su yin bismillah wajen fara alwala sunna. Shi kuma Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce wajibi ne. A kaga shine ya ce la thubutu fihi sha'un ko? To shi ya ce shi a wata riwaya daga cikin riwayoyin shi cewa yin bismillah farkon arwalla dole ne, in mutum ya bar yin bismillah zai samu zunubi kenan. Don haka kenan sai mutum ya ce bismillah. To in mutum ya mance da cewa bismillah, to nan kuma gaba ɗayan malamai sun yi ijma'i akan cewa babu komi akan mutumin da ya mance da bismillah wajen alwala, babu wata matsala. Ba yiwuwa kana alwala dan ka mance bismillah ka kai ga wankin kahuwa ka dawo. Wannan wato kiɗimanci ne da kuma duhun kai, ba a dawowa don an mance bismillah. Kuma sannan wasu masu wasu wasi bismillah farkon alwala tana wahalar da su, sai su tawaltsa mutane miyau saboda wasu wasi shi yake bai yi bismillah ba, bismillah da aka sai ya saki. Wa an Talha ibn Musarrif an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق. أخرجه أبو داود بإسناد ضعيف. Daga Talha ibn Musarrif, Talha dan Musarrif, an abihi daga baban shi, an jaddihi daga kakan shi, radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Qala ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yafsilu bainal madmadati wal istinshaq. Na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana rarrabewa tsakanin kurkurar baki da haƙa ruwa. Akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ne ya fitar da shi bi isnadin da'ifin, da isnadi mai rauni. To Imam an-Nawawi ya ce an yi ittifaki akan cewa wannan hadisin mai rauni ne, domin saboda riwayar Laisi ne Ibn Abi Sulaim, shi kuma ba a karɓar riwayar shi. Shi ma dai wannan hadisin bai sha ba, hadisin yana da rauni. Hadisin Talha ibn Musarrif daga baban shi daga kakan shi. To kakan nashi shi akwai ma saɓani. Kakan shi shine Ka'ab ibn Amr. Akwai saɓani akan cewa sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Wasu suna ganin sahabi ne, wasu suna ganin ba sahabi ba ne. To tunda akwai saɓani kenan cewa ya ma ga manzon Allah akwai alama tambaya wajen ko? Akwai saɓani akan sahabbantakar shi. To shine yake cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi yana rarrabewa tsakanin kurkurar baki da shakarwa. Ya gabata mun yi magana akan kurkurar baki ko me ake ce ma almadmadatu da kuma ko me ake ce ma alistinshaq, bayani akan shi ya gabata. To rarrabewa tsakanin shi abin da ake nihi shine idan ka ɗebo ruwa ka zuba ga baki ka kurkure ka kurkure ka zubda, to in zaka shaƙa ruwa kuma sai ka sake ɗebo wasu ruwa sannan ka shaƙa ka yaci. Shine abin da ake nihi da rarrabewa. To hadisin bai inganta ba, ba a kafa hujja da shi. Wa an Ali, hadisin da ya inganta kenan akan kurkurar baki da shaƙa ruwa shine hadisai biyu waɗanda za su biyo bayan wannan su ne ingantattu. Amma shi wannan da'ifi ne mai zancen rarrabewa tsakanin kurkurar baki da shaƙa ruwa, kenan wannan da'ifi ne. Amma waɗannan hadisan biyu da za su biyo bayan shi su ne ingantattun hadisai, su kuma cikinsu babu rarrabewa tsakanin kurkurar baki da shaƙarwa. Wa an Aliyyar radiyallahu anhu, daga Aliyyar da Allah ta tabbata a gare shi, fi sifatil wudu, a cikin sifan alwala, kenan a cikin sifan alwala ta manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam. Thumma tamadmada, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kurkure baki, wastanthara, ya haƙa ruwa ya shace salasar. Al-istinthar ya gabata cewa shine hurzo ruwa ko da lumfashi, to shine shi kuma sai bayan an shaƙa ne ake yin shi. Kenan wannan hadisin karara ya nuna manzo Allah sallallahu ya kurkure baki, ya shaƙa ruwa, ya shace salatan sau uku. Yumadmidu, yana kurkure baki, wa yastanfiru, kuma yana hurzo ruwa, yana hace su, min al-kaffi alladhi ya'khudhu minhu al-ma, daga tafin hannun da yake ɗiban ruwa da shi. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i, Abu Dawud ya fitar da shi da Nasa'i. Kenan wannan hadisin ya nuna mana cewa don hadisin yana karantar da sifa alwallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma nan ya nuna mu cewa alwalla duk abubuwan da ake yi cikinta dole ne musulmi ya yi irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da alwalla da sallah da dukkanin sauran ibada baya halatta mutum ya yi abu zai zo abin da kai kawai ya yi zuƙu. A dole sai yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai ba yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya to ba ibada bace kake. Ba mu sani ba ne ko kiristanci ne kake, ko gargajiya ce kake, ko maguzanci ne, amma matuƙar ibada ce kake yi to dole ka bincika yaya ne annabi yayi, saboda shi ne dan aiken Allah. Shi kuma Allah da ya aiko shi ba aiko shi bare dan ya zo duniya ya koma kawai hakan. A ya aiko shi ne dan ya koya ma mutane yanda za su yi addini, yanda za su bauta mu. Dan haka abin da ya koya shi ne addini, abin da bai koya ba to ba addini ba ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka gane ni ina yin sallah. Dole duk abin da duk motsin da kai cikin sallah muna da damar mu zo mu tambaye ka muka ga kana gilgidi, ina dalilin ka na gilgidin nan da kake cikin sallah? In ba ka da dalili to ƙarya kake, ba haka na ake ba. In muka ga zaka cewa amin sai ka ɗan wani rausayawa amin, ka ɗan girgiza kanka, to nan sai mun zo mu azama tambaya mu ce me yasa in an ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin in zaka cewa amin sai ka dan juya amin, haka nan kake. Akwai mutanen da haka suke yi cikin sallar su. Dole ka yi jawabi ka ce saboda ya zo cikin hadisi annabi yana yin haka. In kuma ka ce a cikin fiqhu muka gani, to fiqhu ma ba mu sallama mashi, sai an bi diddigin fiqhun shi wanda ya ga bayanin na fiqhu daga ina ya samu. Ya ga a babu hadisi ko guda a tarihi wanda ya nuna haka, to wannan fiqhun watsi zami da shi insha Allah. Duk girman malamin da ya faɗe shi za a yi watsi da shi. Ba ka ce a cikin ahadari kai ka ƙyale, ko ka ce a cikin Ishimawi. A'a, mai Ishimawi ba annabi ba ne, wani malami ne mai daraja, Allah mai rahama. Dan haka shi ba yana ƙoƙari ne ya bayyana wa mutane abin da annabi yayi. In muka gano cikin ƙoƙarin shi ya sanya abin, ya sanya zuku, ya ga wani abu da kai babu hujja karara, wallahi tallahi ba za mu bi shi ba, domin shi ba shi ba ne dan aiken Allah. Shi wannan dan aiken shi kadai ne yake da haƙƙin da za a bibiye shi duk abin da ya zama addini, ya zama ibada. Amma duk wanda ba shi ba, to in ba ka da na yi ka zauna ya gaya maka yadda za ka yi addini. In kai mashiririci ne, zauna ka kashe kunna kana sauraron wahayi daga wani wanda ba a sabkar mai da wahayi ba. Sai ce maka ya kamata mu ɗora taruwa bayan magariba, mu shinhuda kyalle, mu ɗora la ilaha illallah. Ya sa ku ibada, lahira sai ya biya ku. Ba dai annabi bai ba, wallahi tallahi duk mafarkin mutum ƙarya ce. Kuma duk irin yadda mutum ya ce a'a shi ai abin kai tsaye yake amsawa daga annabi, a'a, addinin musulunci ba fuwan na yi cikin shi, ba cuwa-cuwa. Kawai ka ga dalili, in babu dalili wallahi ƙarya ce kake. Babu zancen girma, ab kai baka kalli girman ka ba kama annabi ƙarya. Bahaushe ya ce idan ƙato bai ji kunyar hawan jaki ba, to jaki ba jin kunyar shirgo shi ga ƙasa. Saboda haka bakin girma shine ka bi annabi, lokacin nan ne kake da girma. Amma da ka wuce annabi to girman ka ya faɗi, ka zama mashiririci, ba waliyantaka, ba shehuntaka, ba malantaka, sai ƙarƙashin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ta'ala ya ce kuna da kyaukyawan koyi a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Isa manzon Allah, Allah ya aiko shi dan ya karantar da addini, kuma ya karantar. Rayuwan shi gaba ɗaya karantar da addini ce. Yayi hajji tare da gayyar jama'a, da aka gama ya ce li ta'khuzu anni manasikakum, domin ku ɗauki ayyukan hajjin ku daga gare ni ne kai tsaye, ku koya daga gare ni. A wata riwaya kuma ya ce khuzu anni manasikakum, tare da umarni, ku ɗauki ibadan ku ta ayyukan hajji daga gare ni. Saboda haka manzo Allah sallam aikin shi shine bayyana wahayi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Na haka ya bayyana. To kaga alwallan nan, duk abin da kaji an faɗi cikin wannan babin na alwala keke da keke irin alwala annabi ke. Amma da kaji ba a faɗi wani abu ba kuma kaga ana yin shi, to ka san layin da yake wannan. Shi yasa nan ya ce cikin sifa alwala ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, thumma tamadmada sallam wa tanthara thalasan. Annabi manzon Allah ya kurkura baki ya shaƙa ruwa. Daga nan mun gano bai rarrabe ba tsakanin ruwan da ya ebo na kurkurar baki da ya shaƙawa. Ruwa guda ne manzon Allah ya ebo, sai ya zuba saura ga baki ya kurkure baki ko saura kuma ya shaƙa ya haci. Da mun ganka kana ƙoƙarin rarrabewa tsakanin ruwa na kurkurar baki da shaƙa ruwa, sai mu tambaye ka ga wallahi daga ina ka samu ta? Ba irin ta annabi bace sallallahu alaihi wasallam. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi shine zai ebo ruwa ya kurkure baki ya shaƙa ruwa, ya sake ebawa ya kurkure baki ya shaƙa ruwa. Shine ma'ana thumma tamadmada sallallahu alaihi wasallam wastansara. Hannan manzo Allah ya kurkure baki ya shaƙa ruwa ya hace salasan sau uku. Sai wannan mai riwayan ya ce yumadmidu, yana kurkure baki ne, wa yastanfiru, kuma yana hacewa, min al-kaffi alladhi ya'khudh minhu al-ma, daga wannan tafin hannun wanda ya ebo ruwa cikin shi, daga gare shi ne yake yi. Wannan hadisin shine abin da ya nuna muna. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Wa an Abdullah ibn Zaid, shine na karanta ko? Wa an Abdullah ibn Zaid fi sifatul wudu, daga Abdullah dan Zaid a cikin sifar alwala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma adkhala sallallahu alaihi wasallam yadahu, sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shigar da hannun shi. Fa madmada, kenan ya shigar da hannun shi cikin ruwa ya ebo. Fa madmada, ya kurkure baki, wastan shaka, kuma ya shaka ruwa, min kaffin wahidin, daga tafin hannu guda. Yaf'alu zalika thalathan, ya aikata haka sau uku. Kenan ya ebo ruwa da tafin hannun shi ko ya kurkure ya shaka ya haci, ya kurkure ya shaka ya haci, ya kurkure ya shaka ya haci. To shi kuma wannan hadisin yana nuna mana da tafin hannu guda ya ebo ruwan, iba guda yayi, cikin wannan iba guda ya kurkure ya shaka ya haci, ya ƙara kurkurewa ya shaka ya haci, ya ƙara kurkurewa ya shaka ya haci har sau uku. Shine abin da wannan hadisin ya nuna ƙarara. Famadmada wastanshaqa min kaffin wahidin yaf'alu dhalika thalathan, muttafaqun alayhi. Saboda haka Ibn al-Qayyim, Allah yi mai rahama, a cikin Zadul Ma'ad ya ce babu hadisi ko guda wanda ya inganta yana maganar rarrabe ruwan kurkurar baki da shaka, ya ce ko guda babu. Babu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wanda ya nuna in ka ebo ruwa ka kurkura baki, ka ebo ka kurkura baki, ka ebo kurkure, in ka yi sa uku kuma sai ka ebo ruwa kama ka cikin hanci sai ka yi sa uku. A'a, ya ce ko guda babu. Duk hadisan da suka zo ingantattu suna nuna manzo Allah sallallahu baya rarrabewa tsakanin ruwan kurkurar baki da shakawa, baya rarrabe tsakaninsu. Sai Ibn al-Qayyim yayi magana akan hadisin Talha ibn Musarrif, wannan wanda Ibn Hajar ya kawo nan, yayi magana akan shi magana mai tsayi wanda ya nuna raunin shi da rashin ingancin shi. To dan haka yanzu ingantattun hadisai su ne hadisan da suka ce ba a rarrabewa tsakanin ruwan kurkurar baki da shaka. To tunda ba a rarrabe, yanzu abin da ya raguwa shine yaya ake yi, shine ya raguwa ko? To shi kuma malamai sun bayyana cewa sifofi guda uku ne wanda suka tabbata daga manzo Allah sallallahu. Cikin sifofin nan uku kowane kai yayi. Sifa na farko shine ka ebo ruwa ga tafin hannunka. In ka ebo sai ka zuba saura ga baki ka kurkure, ga ragowa a hannunka ko? Ga ragowa a hannunka, sai ka ɗan kwankwada kaɗan, ka kurkure baki sai ka zubda, sai ka shaƙi kaɗan, sai ka haci, sai ka sake dawowa ka ƙara dungunawa ga baki kuma ka ɗiba kaɗan.
In ka iba sai ka kurkure ka zauda, sai ka ɗan ƙara shaƙa ka hace har sai ka yi sau uku a tafin hannu guda. Ka ɗebo ɗiba ɗaya, ka kurkure ka shaƙa ka hace, ka kurkure ka shaƙa, sai ka yi sau uku. Wannan shine sifa na farko. Kuma wannan sifan ya himi, ya hi ekonomin ruwa. Dama ita kuma arwalla, ai arwalla kuma ana sa a yi mi, ana sa a ekonomin ruwa, kar mutum ya yi ɓannan ruwa. To wannan sifai ta hi nuna tattalin ruwa da kula da su da yi da kaɗan, kuma ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai watakila mai tsantsani ba zai iya ta ba, saboda mutum zai ɗan yana tsantsanin ibi ruwa ya kurkure ya shaƙa ga hanci sannan kuma ya ƙara dawowa ga shi ga baki. Watakila mai tsantsani ba zai iya ba, amma wannan dai ta inganta. Kuma wanda ya wannan ya fi mutumin da ya ɗora ɗebo ruwa yana zubawa ga baki daban, sai ya ƙare kuma daga baya ɗebo yana maka ga hanci. A'a, wannan ya fi wancan. Sai sifa ta biyu. Sifa na biyu shine mutum ya ɗebo ruwa, idan ya ɗebo sai ya kurkure bakin shi ya shaƙa, ya kurkure ya shaƙa, sai ya sake ɗebowa karo na biyu, sai kurkure ya shaƙa i da uku. Ɗiba biyu ka yi sau uku. Ta farko in ka ɗebo ka kurkure ka shaƙa, ka kurkure ka shaƙa ka haci, sai ka sake ɗebowa sau biyu. Wannan ma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum yayi wannan shi ma yayi. Sai sifa ta uku. Sifa ta uku shine ka ɗebo ruwa da tafin hannunka sai ka kurkure ragowa ka shaƙa ka hace, ka sake ɗebawa ka kurkure ka shaƙa ka hace, ka sake ɗebawa ka kurkure ka shaƙa ka hace sau uku. Ita kuma wannan ta fi kusa da tsafta. Wanda yake da tsantsan na ɗazu shi ya hisan wannan ko ta hi gyara shi. To dukkanin waɗannan sifofin guda uku su ne sifofin kurkurar baki da shaƙarwa wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu. Da kaga wata wadda ba su ba, to insha Allah ta'ala ko dai mutum ya ebo daga wasu hadisai da'ifai wanda ba su inganta ba, ko kuma mutum ya yi kwashe-kwashe ma cikin wasu littafan na fiqihu wanda ba su da dalili tabbatacce, ko kuma kawai mutum da kai ne yake kayan shi, ko kuma tirishe ne yake, ya ga wani ne yana yi shi ma yake. Don haka wannan shine sifan shaƙa ruwa da yacewa da kuma kurkurar baki. Kenan ba a rarrabewa tsakanin ruwan kurkurar baki da ruwan, ba a rarrabewa tsakanin su, shine tabbataccen zance. Wa an Anas radiyallahu anhu qala ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama rajulan wa fi qadamihi mithlu adh-dhufri lam yusbihu al-ma' faqala irji' fa ahsin wudu'aka. Akhrajahu Abu Dawuda wan Nasa'i. Sai wannan hadisi daga Anas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, yace ra'an nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga wani mutum, wa fi qadamihi, a diddigen shi, mithlu dhufri, akwai kwatankwacin akaifa, lam yusbihul ma, ruwa bai taba shi ba. Faqala sai ce irji fa ahsin wudu'aka, ka koma ka kyautata alwallanka. Akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ne ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisin yana muna magana bisa kan barin lum'a cikin alwalla ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a diddigen shi, fi qadamihi, a diddigen shi akwai mi, wato qadam shine diddigi na kafa wanda yake tsakanin mararraba kafa ko, shine wanda yake hada da gadan kafa gaba ɗayan shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum wanda wannan wurin bai samu ruwa ba, ya bar wani abu kwatankwacin akaifa bai samu ruwa ba. Akaifa ko? Kwatankwacin akaifa. Akaifa in Najeriya ku ba ku cewa akaifa ko ku farce kuke cewa. To kwatankwacin farce bai samu ruwa ba, mu akaifa muke cewa da Hausan mu ta Nijar. Kwatankwacin akaifa bai samu ruwa ba. Faƙala sai ya ce mashi irje, koma, fa ahsin wudu'aka, kyautata alwallanka. Kenan alwallan bai cika ba ko? Alwallan bai cika ba, ya koma ya kyautata shi. Kaga manzo Allah sallallahu bai ce mashi ba wanke wannan wurin, da mai nuna ba wankewa ake ba, sake ta ake gaba ɗaya alwallan. Shine abin da hadisin ya nuna ko? Irje, koma, fa ahsin wudu'aka, kyautata alwallanka. Ina alwallanka ba ta yi ba, koma ka sake. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da shi, wannan Nasa'i da Nasa'i.
Wannan hadisin akwai darussa cikin shi. Darasi na farko cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa duk mutumin da ya ga an yi ba daidai ba a musulunci ya kamata ya magana. Ba a ganin wani ya yi abu ba daidai ba a ƙyale. Ko kamar yadda wani yake tambaya, wa in na ga ɗan uwana yana azumi zai cin abinci, ina iya ƙyale shi kamar taimaka mai ne na koko? Sai saboda annabi ya ce in mutum ya mance ya ce sha, ai Allah ne ya ciyar da shi. To ni kuma ina iya ƙyale shi saboda in taimaka mai ya dan samu shi, ya dan samu bonus ko. To bai halatta ka ƙyale shi ba, don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ra'a minkum munkaran, munkari ne, mai azumi zai kwankwaɗi ruwa munkari ne, sai ka ce kai kai shi ita kamanci azumi kake. To shi kuma sai ya ji haushi go cika je me saka tuna mai inda ka ƙyale ni. A daidai ne ya tuna ma, domin ba a ganin mutum yayi ba daidai ba ƙyale shi cikin addini. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi da ya ga wannan, ko kuma mutum kaga yana sallah raka'a ta ƙarshe ce yake, sai kaga ashe akwai lum'a bai arwallar shi ba ta yi ba. Sai ka daddaɓo shi wani alallan ta ba ta yi ba. Shikenan sai ya je ya saki. Da haka ba cewa a aida ka ƙyale da ni ban ma san ba na barta ba, da Allah ya yi mani. To inda kenan kaga ya nuna cewa duk wanda kaga haka zaka tunatar da shi. Cikin hadisin akwai wannan darasin. Darasi na gaba cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa wanda ya bar wani ɗan waje komin kankanta shi in bai samu ruwa ba a cikin gaban arwalla, komin kankanta, mai wannan misali zufir aka ce kwatankwacin aka yi ba, kaga ai ƙarami ne ko ɗan kaɗan ne. To komin kankanta waje in dai mutum ya bar shi, to yanzu ba zuwa yake ba in ya tuno ko in aka tunatar da shi ya je ya goge wurin ko ya shahi, a arwallai yake sakewa duka. Shine abin da wannan hadisin ya karantar da mu go, alwallan zai sake duka. Domin inda wurin sai manzo Allah sallallahu ya ce mashi wanke, je ka wanke wajen, to manzo Allah bai ce mai haka ba, ce mashi yayi ka koma ka kyautata alwallanka, kina alwallan bata kyautatu ba, bata cika ba. Karatu na uku cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa jahili da wanda ya mantuwa, mantuwa da jahilci ba su sabke wajibi daga mutum. Wanda ya abu akan jahilci ko akan mantuwa, to wannan jahilcin nashi ko mantuwa ya ba su ture mai wajibi. Me suke ture mai? Zunubi. Bai da zunubi, amma dai wajibin nan yana nan bisa kanshi. Don haka ma Sa'adi cikin qawaidul fiqhiyya nashi ko ya ce wal khata'u wal ikrahu wan nisyan asqatahu ma'budun ar-rahman, lakin ma al itlafi yathbutu al badal wa yantafi at-ta'thimu anhu waz zalal. Kenan ba su sabke wajibi, abin da suke tunkuɗe ma mutum shine zunubi. In mutum yayi mantuwa bai yi abu ba, bai da zunubi. Yanzu misalin da na ba da can baya, sai ka mance ba kai sallah azhar ba, sai bayan shekara guda sai ka tuno, kai nan da shekara guda ho ban yi sallah azhar ba. Yanzu kana da zunubin ka bar sallah azhar har bayan shekara sannan kai baka da zunubi. Amma wannan wajabcin yin ta ya faɗi da gare ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya mance sallah ko yayi kwana har ta wuce, falyusalliha idza zakaraha fa innahu la kafarata laha illa zalika. To ya sallace ta idan ya tuna, domin ba ta da wata kafara sai hakan kawai. Kana tunawa kawai sai kai, ko bayan shekara 10 sai ka je kai, shikenan baka da zunubi. Amma dai wannan wajibin dole sai ka shiɗe shi daga bisa kanka. Wannan hadisin ya nuna haka. Na'am. Wa anhu radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yatawadda'u bil muddi wa yaktasilu bis sa'i ila khamsati amdadin. Daga gare shi yadda Allah tabbata a gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana alwala da mulu, wa yaqtasil bis sa'i yana wanka da sa'i tiya, ila khamsati amdad har zuwa mulu 5, muttafaqun alaihi. Ya gabata a cikin darasin mu mai bayanin wato ana son mutum yayi alwala da ruwa ɗan kaɗan, ba a son ɓannan ruwa. To Malam ya kawo wancan hadisin na barin lum'a, sannan ya kawo kai tsaye bayan shi hadisin kuma hadisin da yake nuna karamcin ruwa, dan ya nuna babu alaka tsakanin cika alwala da inganta ta da kuma ɓannan ruwa. Ba cika alwala ba shi ba ne kai ta maka ruwa kawai gaggaba, a'a, cika alwala daban kuma ɓannan ruwa daban. Da haka ya ƙara kawo wannan hadisin dan ya nuna wancan wanda ya bar lum'a ba wai ana nihin dan kakka bar lum'a ba kawai ka zo kai ta sheƙa ruwa ga ƙafa, ba haka ake nihi ba. To manzo Allah sallallahu ya kasance kana a wajen malamai idan aka faɗe ta ta atilid dawami galiban, aka ce mahirin jayi tana zuwa ne don ta nuna dawwama akan abu. Don haka in kana ta zo tana nuna istimrariya kenan. Haka manzo Allah sallallahu ya kasance yana yi tsawon rayuwar shi. Ibn Uthaymeen a cikin Qawaidul Fiqhiyya nashi ya ce wa kana ta'ti lid-dawami ghaliban wa laysa dha bilazimin musahaba. Yace kana mahirin jayi dai tana zuwa ne don ta yi nuni akan dawwama. Yace amma kuma wannan ba dole ba ne da inda kaga kana sai ta nuna haka, akwai kanonin da ba su nuna haka nan. Wa laysa za bilazimin musahaba. Na to manzo Allah sallallahu ya kasance nan kana tana nuna istimrariya. Ya tawadda'u bil muddi, yana alwallada da mulu, wa yaghtasilu bis sa'i, yana wanka da sa'i. Can ba mi magana mulu ko mun ce mulu shine cika hannu, mutum ya buɗe tafin hannuwan shi haka ya cika, mutumin da yake da matsakaiciyar halitta. To wannan shine yake matsayin mulu guda. To idan aka ciko aka zuba ɗaya, aka ƙara biyu, aka ƙara uku, aka ƙara huɗu, shi yake daidai da mi sa'i ɗaya. Sa'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'aunin shi yana daidai da mulu huɗu. To kuma mulun nan, wato sa'in nan shine aka ce a ɗora huddawa ko wajen zakkar kono. Zakkar kono sa'i ake huddawa. Shi yasa in mutum bai da ma'auni yayi da hannuwan shi, idan shi ba gajere ba ne ƙwarai kuma ba dogo ba ne ƙwarai, matsakaici ne, sai da hannuwan shi kawai. In ya ci ko hannuwan shi haka da shinkafa ko masara ko dabino ko dawa ya zuba, sai ya yi sau huɗu sai ya ce to wanga na rabilu ne, sai ya ƙara kuma. In ya ƙara sau huɗu to wanga na tasu, sai ya yi duka. Kenan wannan ɗayan shi in su 10 ne, sau nawa zai yi kenan? Sau 40 zai ci ko hannun shi haka yana zubawa. In ya gama sai ya jiya, kaga ai buhu zai kasa bakin gwalgwado. Ba ka zai yi sau 40 yana cikowa yana zuba. To wannan duk in yi huɗu shine na mutum guda, har da shi da matar shi da ma duk wanda yake ƙarƙashin shi. To sannan malamai sun yi ƙoƙarin ƙiyasta shi da ma'auni na zamani. Wannan tiyar ta manzo Allah sallam, tun da dai akwai abubuwa na shari'a wanda suke da alaka da ita, ya kamata a santa a tantance ta. Malamai suka tashi suka yi darasi musamman a kanta, aka yi bincike, aka auna, har aka auna da kiluluwa wanda ake awo na zamani, sai suka gano yana daidai da kilo 3 ba kaɗan, kilo 3 ba ɗan yahi ne. Yasa aka ce idan zaka hudda zakkar kono, to sai ka hudda ma kowa kilo 3 daidai, ɗan yahin da abbabu sai ka yahe shi ka ci a kai sai ka hudda yahin. To duk wanda ya hudda kilo 3, wannan ya hudda babu kwankwanto, ya hudda zakkar kono yanda take. Haka nan idan mutum yana da ɗa biyar sai hudda kilo uku uku sau biyar zai hudda kilo 15 kenan ko? Kilo 15 kenan zai ba da. In kuma hadda shi kaga abin ya ƙaru ko? Ya zama 18. In hadda matar shi ba, ai ɗan aka ce guda biyar ko? Ɗaki gare shi guda biyar, zai hudda kilo 15, hadda shi kilo 18, hadda matar shi kilo 21. Buhu ya kusa ƙarewa. Da haka sai nemo ɗan zansan ko? Nemo ɗan zansan ka sai hudda kilo 4, shi kenan sai ya ba da sauran. Shine zakkar konan gidan shi. Da haka wannan shine abin da yake daidai da sa'in manzo Allah sallallahu. To idan aka ɗauko mulu, aka ɗebo mulu sau huɗu, ya zama sa'i ko? To sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana alwala da mulu ɗaya, wa yaghtasilu bis-sa'i, wanka kuma yana yi da mi? Da sa'i. Yanzu kana so ka gano ma'aunin ruwan da manzon Allah sallallahu yake wanka da shi, kilo nawa ne kenan? Ha? Kilo 3 ne ba kaɗan.
To yana ɗan ƙara wani lokaci, yana ɗan ƙarawa ila khamsati amdad, har zuwa mulu. Kenan cikin sa'i ɗaya in aka ƙara mulu ɗaya ya zama mi? Ya zama mulu 5. Kenan wani lokaci daga zuwa sa'i ɗaya har zuwa mulu 5. Kenan ka ga manzo Allah sallallahu ruwan alwallan shi ba su wuce kilo 3 ba. In sun ɗan ƙara to da kaɗan ne suke ɗan ƙara. Haka sai ka auna ruwan wanka, wannan ba na alwala ba ko? Na wanka, alwala da mulu ɗaya yake ko? Kuma can baya mun karanta hadisi cewa wani bima yana yi ƙasa ga mulu ko? Yana yi utiya bi sulusai muddin. An kashe mulun kashi 3, to kashi 2 cikin shi. To shi mulu ɗaya idan ya zama na sa'i ɗaya shi yake kusa ga kilo 3, to shi kuma mulu ɗaya fa kusa ga me yake? Garam nawa za a cewa kenan? Garam sai ya kai nawa yake zama kilo ɗaya? Sai ya kai 100. Eh? 800. Na an bakon si. Eh? Garam nawa ne yake zama kilo ɗaya? 1000 ko? Ah? 1000 ne. To idan garam sai ya kai 1000 sannan yake zama kilo guda. To yanzu kilo 3 kenan yana daidai da a iya cewa kusa ga 3000 ko? Kusa ga 3000. To yanzu mulu ɗaya wanda shi ɗan kar ne na wannan, idan ka haɗa kilo 3 ɗan kar nashi shi garam nawa ne? Dai sansan kanta ne. An samu saɓani kenan kusan dai sansan kanta. Eh. To yanzu dai na bar ku da wannan lissafi. Kenan idan ka gano ko nawa ne, to wannan shine kusan ma'aunin ruwan alwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ban san na yi lissafin shi ba, da na bugu kamin in. Na'am. Yace ila khamsati amdad, muttafaqun alayhi. Wa an Umar radiyallahu anhu qala, daga Umar yadda Allah ta tabbata a gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma minkum min ahadin yatawaddau, babu wani daga cikin ku da zai yi alwala, fa yusbighu wudu'a, sai ya cika alwala, thumma yaqulu, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, face sai an buɗe kike mai ƙofofin aljanna ba guda 8, yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga ta kowace ya ga dama daga cikin su. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa zada kuma ya ƙara Allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin. Ya Allah ka sanya ni daga cikin masu yawan tuba kuma ka sanya ni daga cikin masu tsarkaka. Wani hadisin daga Umar yarda Allah tabbata a gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma minkum min ahadin yatawaddau, babu wani ɗaya daga cikin ku da zai yi alwala, fa yusbiqu wudu'a, sai ya cika alwallan shi da kyau, kamar yadda ya gabata ko al-isbaghu wudu'a shine cika shi, yin shi da kyau ba tare da tawaya ba cikin shi. Kenan wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana kwadaitar da al'umma su cika alwala, su yi alwala da kyau su cika ta, kar mutum ya zama wato bai da lokacin tsayawa ya inganta alwala, ibada ce shi kuma duk abin da ibada ce to ya kamata ka tsaya ka yi shi da kyau. Thumma yaqul, bayan mutum ya cika alwallan shi ta yi da kyau, wannan ya nuna kenan sharaɗin ma mutum ya faɗi wannan addu'a ya samu sakamakon da ake samu sai in alwallai ta cika. Idan bicil bicil kai alwallan ka tashi bata ida cika ba, kenan ko ka ce haka baka samun sakamakon nan wanda hadisi ya faɗi. Sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abun bauta da cancanta sai Allah, wahdahu shi ɗaya, la sharika lahu, baya da abokin haɗi. Wa ashhadu, kuma ina shaida anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, lalle ne Muhammadu bawan shi ne kuma manzon shi ne. Kaga ya faɗi kalmar shahada ko? Wannan kalmar darasi akan ta yana da faɗi.
Da kuma sharhi akan abin da ta kumsa da abin da ta nufa. An riga an santa cikin karatun tauhidi. Shi kuma ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, cikin ta ta kumshi ita ma abubuwa da yawa. Mahi mahimmanci da mahi girma abin da ta kumsa shine tabbatar da sunna da kore bid'a. Da ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, to kai kana nihin kai ahli sunna ne. Kana nihin kai kin sunnar annabi zaka bi, domin kana cewa kana shaida lalle annabi Muhammad shine dan aiken Allah, shi kadai ne Allah ya aiko ya koyar da addini. Da haka kai baka karɓa addini, saƙon addini daga kowa sai daga gare shi. Haka nan ne ka faɗi. Ba haka da ka ƙirƙiro bid'a ko ka bid'a, to ka ƙaryata kanka da kanka. Domin ashhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluhu, wannan tana yaki da bid'a. Cewa abduhu akwai tabbatar da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ka kare kanka daga guluwi, domin wasu ba su yarda annabi bawan Allah ba ne, a ji suke annabi tsaran Allah ne. Akwai da yawa cikin jahilai na musulmi ji suke annabi tsaran Allah ne ba bawan Allah ba ne. Don haka sai su ɗauka da Allah da annabi duk ɗaya ne. To duk musulmin da ya kudirce haka shi ba musulmi ba ne, duk irin sallan shi ba musulmi ba ne. Ba yiwa ka zama musulmi kana kallon annabi daidai yake da Allah, sai ka ce ai da Allah da annabi duk ɗaya ne, don haka abin da ake iya yi ma Allah a iya yi wa annabi shi. A'a, wannan ba a musulunci ba. Dole ne musulmi ya gano akwai bambanci tsakanin Allah da manzon shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah cikin bayun Allah, don haka ba a bauta mashi, shi ma bauta yake, ba zancen a bauta mai ba. In mutum ya tashi roƙon Allah sai ya roƙi Allah, ba zai wa kana roƙon Allah kana ya Rasulullahi ka cece ni, kai nake roƙo dan girman ka a wajen Allah. A kuskure kake, wannan maguzanci ne ka shigo da shi cikin addinin musulunci. Kuma wannan abin da kake aikatawa ba da bambanci, irin aikin ka baya da bambanci da aikin wanda yake bautar gunki, saboda shi ma kiran wani Allah ne yake ko. To haka kai ma in ka zo kana kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ce a ya manzo Allah ina neman taimakonka, yau da wannan baka yi magunki sujada, ka je ka yi magunki sujada, saboda annabi ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bauta kuma Allah ake ma, neman taimako bauta ne, ibada ce, da haka ga Allah ake yin shi. Manzo Allah ya kira Ibn Abbas dan yana dan yaro, ya ce mai idasta anta fasta'in billah, idan zaka neman taimako ka nemi taimako ga Allah, bai ce ba ka nemi taimako na ni da Allah. Inda manzo Allah ya sa ana neman taimakon shi kuma zai ƙetare, kuma yana koya ma Ibn Abbas tauhidi ne, ya ce mai in zaka neman taimako ka nemi taimako ga Allah. Don haka ba a neman taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a nemi taimakon Allah. Wasu sun yi jayayya akan wannan mas'ala har suka maida abun wasa, suna neman taimako ne har wani abu, kowa na ma ba ka kai wani taimaka mana in yi kaza, ka ce ma dan uwanka ma ya taimaka ma, kaga shi ya wautar da mas'ala. Ita kuma mas'ala ce mai hatsari kuma mai girma, ba abun wasa bace ba. In kuma ka aza mutane akan bata, to liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Wallahi duk wanda ya bi ka akan bata, zaka ɗauki kamasho na zunubin batar da shi ranar alkiyama. Naka dole ka bambanci neman taimako. Duk duniya babu wanda ya ce ka ce ma dan uwanka wani taimaka mani, ka ɗauko kaya masa na taimaka mana azaba sa kai, a ce wannan yayi shirka in ya taimaka ma, babu wanda ya ce haka. In kuma akwai, mu da ba mu taɓa ganin mutumin da ya ce haka nan ba. A'a, ka nemi taimako. Ai da an ce neman taimako, mai hankali ya san me ake ni. Neman taimako wanda yake matsayin ibada, irin taimakon da babu wanda zai taimakawa akan shi sai Allah. To shine aka ce wannan idan ka neme shi ga wani wanda ba Allah ba, ka yi shirka. Amma manzo Allah sallallahu in kace manzo Allah ya taimake ka yana da rai, sai kace manzo Allah ya taimake ka akan abin da yana iya taimaka maka akan wannan, shirka ne? Ko dan uwanka ma kace ya taimake ka, ba shirka ba kai. Don haka wannan cewa abduhu ya nuna manzo Allah sallama kuma yana cikin ashraful maqamat na manzo Allah sallam, maqamul ubudiyya. To duk mutumin da ya alwala, ya cika alwala da kyau, ya faɗi haka, illa futihat lahu abwabul janna, face sai an buɗe kike mashi ƙohohin aljanna ba as-samaniya guda takwas.
Wannan hadisin ya nuna aljanna tana da ƙohohi, ba ƙofa guda gare ta ba ko? Wuta ma tana da ƙohohi. Allah ta'ala ya faɗi wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Kenan ƙohohi gare ta ba ƙoha ba ko? Haka Qur'ani ya tabbatar. Sannan haka ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Sannan nuna ita ma wuta tana da mi? Tana da ƙohohi. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Ayat Qur'ani ta ga yama ko guda nawa ne ƙohohin wuta ko? Ta ce wuta tana da ƙohohi guda bakwai. To ita kuma aljanna fa, Alqur'ani ya nuna aljanna tana da ƙohohi, hadisin manzon Allah ya ga ko guda nawa ne? Guda takwas ne. Don haka ƙohohin aljanna guda takwas ne, ƙohohin wuta guda bakwai ne. To shine wannan hadisin ya faɗi ƙarara cewa ashe ƙohohin nan na aljanna guda takwas, kuma waɗannan ƙohohin su ne ƙohar sadaka da ƙohar jihadi da ƙohar azumi da sauransu. Ƙohohi ne wanda aka raɗa masu suna da ayyuka wanda musulmi suke yi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƙarara a cikin hadisi. Don haka wanda shi aikin shi na ibada ya hi ƙarhi ɓangaren sadaka, to ranar alkiyama ta ƙofar sadaka zai shiga aljanna. Za a ɗora kiransu masu sadaka su zo nan, kan sai ga hadda kai. In kuma ɓangaren azumi ne sai ka shiga ta babin Rayyan. To haka ta ƙohohi, shi yasa da manzo Allah sallallahu ya faɗa haka, Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah, shin ba zai zama larura ba idan aka kira mutum guda ta ƙohohin nan da yawa? Tana yiwa mutum ya zamo yana yawan sadaka, yana yawan azumi, yana yawan kaza, duka yana yin ayyuka alkhairi, ai kawai zai zama mai larura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh tabbas akwai mutumin da za a kira ta dukkanin ƙohohin. Ya ce kai kana ma cikin su, Abubakar. Abubakar radiyallahu anhu. Wannan sai ya ƙara huddo darajar Abubakar ga wanda bai yi da gane shi ba. Abubakar yarda Allah tabbata gare shi ya fi dukkanin sahabban manzo Allah sallallahu ƙoƙari wajen ayyukan ibada da ayyukan alkhairi. Yasa manzon Allah yayi shaida karara cewa Abubakar yana cikin wanda ranar alkiyama duk ƙohohin aljanna sai ya ji sunan shi, duka sai ya ji ana kiran shi ta kowace ƙofa, saboda ta ko'ina ya yi zarra, ya zarce, ba ya da wasa. To kaga wannan hadisin ya nuna aljanna tana da ƙohohi. Yadkhulu min ayyiha sha'a, za a buɗe mai ƙohohin nan takwas, ya shiga ta kowace ƙofa daga cikin su ya ga dama. Akhrajahu Muslim, Muslim fitar da shi, wa Tirmidhi, Tirmidhi, wa zada, ya ƙara. Kenan cikin riwayar Tirmidhi akwai ƙarin cewa Allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirin, cewa ya Allah ka sanya ni daga cikin at-tawwabin. At-tawwabin jam'i ne na tawwab. Tawwab shine kathiru tauba, siga mubalaga, wanda yake da yawan tuba, yana yawan tuba, da in yayi yana yawan tuba. To sannan almutatahhirina shi kuma su ne waɗanda suke tsarkaka, mutatahhirin wanda suke tsarkaka daga shirka, suke tsarkaka daga bid'a, suke tsarkaka daga alhadathul akbar wal asghar, kenan babban hadasi da ƙaramin hadasi, kenan su ne wannan. Shi kuma ayar Qur'ani ta haɗa waɗannan biyun ko ta ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu tsarkaka. Da haka wannan Allah yana ƙaunar su. To kaga cikin wannan addu'a ta ƙare alwala, mutum yana roƙon Allah ya sanya shi cikin waɗannan bayin waliyan Allah wanda Allah ta'ala yake ƙaunar su. Haka wannan hadisin ya karantar da mu darasi na farko ya karantar da mu lalle ana son cika alwala, ana son musulmi ya cika alwallan shi da kyau. Darasi na biyu ya karantar da mu cewa bayan kammala alwala mutum ya faɗi wannan addu'a, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirin. Darasi na uku, wannan hadisin ya karantar da mu wato mahimmancin tauhidi. Har ƙarshen alwala ana son ka jaddada tauhidi. Darasi na huɗu, wannan hadisin ya karantar da mu wato munin bid'a da kuma barranta daga gare ta, domin ƙarshen alwala ma sai ka nuna kai ba ɗan bid'a ba ne cikin kalmomin da kake jaddadawa. Wa shahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Darasi na biyar, wannan hadisin ya karantar da mu wato cewa Allah ta'ala zai buɗe ƙohohin aljanna ga wanda ya karanta wannan addu'a. Darasi na shidda, wannan hadisin ya karantar da mu cewa ashe ƙohohin aljanna da Ƙur'ani ya faɗi guda takwas ne. Guda takwas ne. To wannan daga cikin kenan karatukan da ke da kai. Muna iya ƙara darasi na bakwai, mai da shi cewa darasi na bakwai hadisin ya karantar da mu cewa zikirorin da ake cikin alwala gaba ɗaya zikiri biyu ne kacal, da farkon alwala da ƙarshen alwala. Farkon alwala ka ce bismillah, shine zikirin da ake. Ƙarshen alwala ka ce ashhadu an la ilaha. To da kaga wani zikiri wanda ba wannan ba, na ƙarya ne ko na bid'a ko na cuwa-cuwa. Akwai wanda in ya zo alwala, in ya wanke hannun shi sai ce Allahumma a'tini kitabi bi yamini. Idan ya wanke huskan shi, Allahumma bayyidu wajhi yawma tabyaddu wujuhun. Tun yi wani sai to wannan zikirorin dukkan na ƙarya ne, ba su da inganci, bid'a ne, ba su da tushe. Zikirori tabbatattu, don da kaga ai Ibn Hajar nan baban alwallahi ko baka ga wannan karatun ba, haka ƙari kenan. Zikirorin alwala gaba ɗaya, farkon babi da ƙarshen babi, zikirorin alwala ƙwara biyu ne. In za ka fara ka ce bismillah, in ka ce Bismillahir rahmanir rahim ka bid'a, ka yi ƙari cikin addini, ka wuce annabi. Na haka so ake ka ce bismillah kaɗai. Ar-rahmanir rahim, annabi ya yi ka sanin Allah ar-rahmanir rahim ne, amma bai ce ba haka nan. Naka kawai bismillah za ka ce. Sannan in ka ce bis baka ida ba, bai yi ba. Ko wanda haka na yake cewa an yazo kawai da zai fara bis, shikenan kawai. To da ka ce bis ka ƙyale, bai yi ba kawai. Sunan shedan ne bis. Na ka yi ka'ida, wannan ba sunan Allah ba ne ka gai. Bismillah za ka ce. Sannan kenan waɗannan su ne zikirorin da ke da kwai cikin alwala. Karatu na gaba idan Allah ta'ala ya nuna mamu sai mu tashi akan babul masihi alal khuffain, babi wanda zai yi bayani akan shafa akan huffofi guda biyu. Abinda makaranta na dai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu, suna mun sun gyara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, dangance da karatu wanda ya wuce ɓangaren shahuwa akan rawani.
Na'am.
To idan mutum rawanin na ga ba a yi magana kunnuwa ba, to in mutum rawani ya rage kunnuwan shi, ɓangaren shafar kunnuwa ya ina ya kai?
Abin da yasa ba a yi zancen kunnuwa ba, saboda rawanin da aka sani asali bai rufe kunnuwa.